Zai cece ka. Wanda za ka riƙe a matsayin mai ceto, to shine wanda yake da tabbas ɗin cewa zai ceto. To waɗanda suke da tabbas a ajin fari na ceto su ne annabawa da mursalai, ba ma dai kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ulul azmi minar rusuli, sannan kuma salihan bayi. To kaga waɗannan annabawa da mursalai sanannu ne, kamar da Qur'ani ya ba da bayanin wasu daga cikin su. Amma salihan bayi fa zato ne, sai dai ka yi zaton wane salihin bawa ne, waliyi ne, amma ba ka da tabbas 100% in ba wanda nasi ya tabbatar ba. Yanzu zan iya rantsewa, in rantse da Alqur'ani, in rantse da dukkan asma'ullahi al-husna, wallahi tallahi sayyidina Abubakar waliyin Allah ne, haka Umar, haka Usman, haka Ali bin Abi Talib, haka Sa'ad ibn Abi Waqqas, ina fata an fahimta, haka Jabir dan Abdullahi, haka dukkan waliyan Allah. Dan me wannan gaba ɗayan su da aka jero su an ce radiyallahu anhum wa radu anhu, kaga riga an gama. Amma duk wanda ya biyo bayan su ba su ba, Imam Malik ya ce sai an sa masa wani layi, sai ya shiga ƙarƙashin kalmar wallazina taba'uhum bi ihsanin, sai in ya bi bayan su da kyautatawa da ihsani, bai kago wata aqida ba doriya akan tasu, bai kago kirkiro wata ibada ba doriya akan tasu, abin da suka faɗa na aqida shine aqidarsa.